Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 25 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun tashi lafiya. Jagororin jam'iyyun adawa a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar haɗaka ta Nigerian National Coalition Group NNCG na neman yin rijista a wato da jam'iyyar All Democratic wato Coalition ADA don zama sabuwar jam'iyyar da za su yi amfani da ita wajen tunkarar zaɓen AP wato wajen tunkarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027. A halin yanzu dai jagororin tafiyar sun miƙa wasiƙa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jiya Juma'a domin yi musu rijista. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa babu gazawa a cikin sulhu da 'yan bindiga da suka ƙudiri aniyar yi, wato musamman waɗanda suka ƙudiri aniyar watsar da makamansu a jihar. Tana mai cewa hakan ce hanya mai kyau da za ta haifar da jihar dawwammamen zaman lafiya. Gwamnatin ta yi wannan kalami ne bayan wani mai suna Bashiru Altine Guyawa mai amfani da shafukan sada zumunta ya soki aniyar gwamnatin na yin sulhu da 'yan ta'addan. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana aniyar ɗaukar malamai 4,000 aiki a jihar domin ƙara yawan malamai a makarantun firamare da sakandare a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ganawarsa da manema labarai, inda ya ce gwamnatinsa za ta ƙara yawan malamai ne zuwa 9,334, inda kuma wato 9,394, inda kuma za a baiwa sabbin malaman horo. Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun samu nasarar kama mutane 398 tare da ƙwato tarin makamai daga hannunsu a jihar. Gamayyar jami'an tsaron haɗin gwiwa na musamman da gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Usa wato Uba Sani ta kafa a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen ayyukan daba a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Akwa Ibom ta kama wani matashi Alan wato Alexander Peter da ake zargi da hallaka mahaifiyarsa mai shekaru 71, Madam Anti Peter. Kwamishinan 'yan sandan jihar Baba Muhammad Azare ne ya tabbatar da kama wanda ake zargi. Ya ce a halin yanzu jami'an rundunar na gudanar da bincike domin gano dalilin da ya sanya matashin ya hallaka mahaifiyar tasa. Duka duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshe.